Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu biyan wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha Institute Online, barkamu da sake saduwa wani bidiyon mu na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. ‘Yan uwa, wani shi darasin mu na 15 a kan ɓangaren koyon karatun Alƙur'ani mai girma. Formation de l'apprentissage de la lecture coranique. A darasin mu na 14 mun ga suratul At-Takathur. Yau insha Allah za mu ga suratul Qari'a. Dan uwa, da kana bin mata mu ta YouTube, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan ta mai albarka, ka yi warga mana subscribe, kana alama karauta na bidiyon mu na gaba, insha Allah da zarar mun dora zai same ka. Yan uwa, a yau insha Allah shi sura mu ta 15 ita ce suratul Qari'a. Suratul Qari'a, suratul Qari'a. A yan uwa, mun saba insha Allah idan muka zo kowace sura mukan yi bayani akan surar, abin da ta kumsa, dalilin saukarta, miye ta sa ta sauka. A suratul Qari'a ita ta daban ce. Lam yasbut fi kutub tafsir sababan sarihan mu'ayyana lin nuzul. Babu wani sababi ayyananne da malaman tafsiri suka samo daga cikin sahabbai ko a tarihi na cewa saboda kaza ya faru ne Allah subhanahu wa ta'ala saukar suratul Qari'a. Babu wani sababin, babu shi a cikin kutub tafsir ko ɗaya, babu. Da haka suratul Qari'a babu wani tabbataccen labari da ya tabbatar cewa haka kaza aka yi ne sai Allah saukar suratul Qari'a. Amma abin da zamu faɗa shine suratul Qari'a tana karantar da mu ahwal yawmil qiyama, ma'ana yanda al'amarin ranar alqiyama zai kasance. Wasu malamai suka ce suratul Qari'a ana nufin alqari'a din ɗaya daga cikin sunayen alqiyama. Wasu suka ce alqari'a din kwankwasa. Wasu suka ce alqari'a shine yawman nafhi, a ranar tayarwa, ranar busa kawo da kuma tayar da mutane. Almuhim, suratul Qari'a tana karanta su da mu ababen da su faru ranar kiyama, yawma yakunu nasu kal farashil mabsus wa takunu al jibalu kal ihnil manfush. Allah ya kare mu. Allah kuma yake bayanin cewa wanda nauyin sa mizanin sa ya nauyi zai samu kaza, wanda kuma ya kaza zai shiga cikin hamiya, har zuwa ƙarshen sura. Da haka wannan sura tana karantar da mu ababen da zai faru gobe alkiyama. Allah ya sa mu tafi a sa'a, Allah datar da mu da gidan aljanna. Insha Allah za mu karanta wannan sura mai albarka domin mu ji shin akwai wasu ƙananan kurakurai da ya kamata mu gyara ko kuma babu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Qari'ah. Al-Qari'ah. Mal Qari'ah. Mal Qari'ah. وما أدراك ما القارعة. وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه، فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية، فأمه هاوية. وما أدراك ما هي. وما أدراك ما هي. نار حامية، نار حامية. Wannan ita ce suratul Qari'a mai ɗauke da aya 11. Yan uwa, wannan bidiyo Idan har yanzu baka iya gwanin cewa kan suratul Qari'a, kame da su bidiyon baya domin ka ƙara je ne muke karantawa, muke furtawa, muke tabbaka tajwidi domin kai maka gyara ƙananan kurakuran ka insha Allah. Dan wannan bidiyon ya barka mana liking, ka yada shi zuwa ga 'yan uwa domin su amfana, ka shiga cikin tarayyar lada. Kuma insha Allah za mu gama a sura ta gaba, suratul Adiyat, a bidiyon mu na 16 insha Allah. Wassalamu alaikum.